العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
إنهم يرونه بعيدا ونراه
قريبا. A maganar tashin alkiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su kafirai innahum yarawnahu ba'ida, su suna ganin tashin alkiyama ba yanzu ba, akwai nisa. Allah ya ce wa narahu qariba, mu kuma a gunmu ya kusa, ya fice ma kawai. Ka san ya a gun Allah tuna alkiyama ta ya ta fice a gunsa. Mu ne nan muke ta sauraron ta, saboda shi a gunsa a rayuwa ta Allah baya sakan ɗaya. Mu ne muke sakan a ƙirga mana minti, mu tafi awa, mu tafi kwana, mu tafi sati, shekara, a ƙirga mana shekaru. Amma shi Allah tsarin rayuwarsa baya sakan ɗaya a cikin alhayyu alƙayyumu tasa. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Musa ya ce ka gaya musu, su mutanen Makka kafirai suna ganin alkiyama a nesa ne, wani rawu ƙariba, mu muna ganin ta mata kusa, ga ta a kusa. Shi abun Allah mu al'umma ta kusa. An gane ne kusanta? Allah ya ce aiko Annabi Muhammad shi ne ƙarshe, daga shi sai tashin alkiyama. Yanzu mai muke jira alkiyama? Ita kaɗai ake, ita aka sa a nan gaba. An gane, ba abin da aka sa a gaba sai tashi alkiyama. Allah ka tsare mu. Na'am.
يوم تكون السماء
Muhil, ranar da sama za ta zamo kalmuhul, kamar narkakkiyar darma. Haka za inda ka san haddari ko girgije ba yana tafiya shu haka da wani, haka sama Allah zai mata tsawa ta narke ta toshu kamar narkakkiyar darma ruwa. Haka sammai bakwai za su je ruwa yana kallon su. Dan Allah ya nuna ma shi Allahu ne. Ka san ko samar da aka yi ta da bakin ƙarfe, wata ta gulla, wata ta azurfa, wata jan ƙarfe, amma Allah zai narka ta koma hadari. Sai ce ta biyo hanya. Ku bayi dan ku da firgita da Allah, ku da tsorata da Allah. A ce dai kamar daga nan duniya zuwa sama ta ɗaya tafiya shekara 500, a ce kaurin ginin sama haka yake, yaya faɗinta haka yake, tsawonta haka yake, rufinta ma haka yake, amma wallahi Allah narka ta yake ta zama kamar dai girgije. Kaga girgije ya ce yana tafiya, ita ma haka Allah ya ce shi ne ake zan sama'un. Allah ya ce ta tsage ta tafiya, ya ta ɗau hanya. Komai na cikin ta ba mala'iku an zazzage sun mutu. Ita ma saman Allah zai kashe ta. Wa zai zauna a cikin ta? Babu, ba mala'iku a ciki. Kaga magana ta kare. Allah ka sa mu dace. Na'am.
وتكون الجبال كالعهن.
Duwar wasu Allah ya ce za su zamo kamar wato narkaɗi fulawa. Ka san dai fulawa ko? Ai tuntubas haka dutse yake, ya laushi, ya zama kamar fula, kamar sweet camfo. In ka taba sai ka ji yana lagwai lagwai. A nan duniya je ka taba shi ka ji ƙauƙau za ka ji shi. Amma a can ya amsa kiran Allah. Allah ka sa mu dace. Na'am.
ولا يسأل حميم
Hamima. A ranar aboki baya tuna wani aboki, je ina wane wannan kai a duniya a wannan ranar a ba wala. Yawma yanfiru mar'u min akihi wa ummihi wa sahibatihi bi kulli imri'in yawma idhin sha'anun. Haka fa Allah ya ce. Wa zai tuna wani ko a ranar? Allah ya ce uwa, kalli girman uwa, sai ta taho ɗa ya fice a guje, ba ma so ta gan shi, ita ma ba ta so ɗanta ya ganta. Miji bai ruwansa da matarsa, mace ba ruwan da miji, ɗan uwa bai ruwansa da ɗan uwansa, kowa nafsi nafsi. So kowa so yake ya tsira a wannan ranar saboda bala'inta da musibar ta ranar. Allah ka tsare mu.
Shi sa Allah ya ce ranar wani aboki ba ya tambayar aboki a ranar, ba wannan abota an datse ta. A nan ce dai za ku yi abotaka, in ta ɗore aka haɗu dan Allah, aka rabu dan Allah, kuma ku na Allah ne. In an gama duk wannan bala'o'in, Allah ya ce aina mutahabbi na fiya, ina ma soyayya dan ni? Sai Allah ce su fito, yau zan muku inuwa ranar da ba inuwa sai inuwa al'arshi. An gane? To a nan Allah yake sa wanda suka haɗu dan Allah, suka zauna dan Allah, suka rabu dan Allah. Allah ya sa mu dace. Na'am.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Wane? Na'am. An gane? Allah ya ce yubassirunahum, suna ganin junansu ga su. Allah ya ce a wannan rana su Aba Jahal, su Utubatu ɗan Rabi'a, su Umayyatu ɗan Halafin da makamantansu, irin su Fir'auna, su Hamana, su Namaru bin Kan'ana, su Shaddad bin Adam da makamantansu. Allah ce to a wannan rana fa da ɗayansu zai ba da duk abin da ya mallaka, da ‘ya'yansa da matarsa, wa akihi da ɗan uwansa ba, ya ce Allah duk na tattara na baka, ɗan kuɓutar da ni daga azabaka. Allah ya ce ai magana ta ƙare. A duniya za ka yi mana wannan, ba a nan ba. In an je lahira, in Allah yana da zamaniya, yana da ‘yan daba.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Wallahi ba ‘yan daba ba ne, ‘yan daba ne ai. Allah ya sa mu dace. Ka gani, to Allah ka gaya masa wannan ko a wannan ranar shi ne yake da zabaniya dakaru. Ba na taɓa gaya muku ba, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam da Walid ibn Mugira, wannan aya ta sauka, utullin ba'da zalika zalim an kana zamanin. Sai Abaja da ce iziga Walid ya ce kai Allah sa fa da kai yake, wai annabi yake so ya haɗa annabi da shi. Sai ce zo mu shogun, sai ce a gun baban kaza kai. To kaga me ya janyo irin wannan? Sai suka ce za a tare a dake annabi, kowa da makamai. Sai Allah ya ce ka ce musu falyada unadiya sannada'u zabaniya, ka ce su kira yan dabar su. Allah ce ni ma da nake da yan daba zabaniyawa. Falyada unadiya, su kira yan dabar su, sannada'u zabaniya, ni ma zan kira yan daba ta. Da annabi ya ce falyada unadiya sannada'u zabaniya, a sai Abajar ce wannan zabaniya su ai su kuma. Eh, to ai ya ji wasu suna ne daban. Aka ce aje a sami, aka ce da manzo Allah, wai mu dan mun ce zai ma abu, wai mun ji me zabaniya? Ya ce a ya ne me zabaniya, kuma kuna da yan daba? Bai ce eh, to su Allah yana da zabaniya, to su waye? Ce a sai kun taba ni, in kun taba ni za ku gan su. Utubai ce a taba shi, ce a ƙyale shi, ba mu san zabaniya nan ba. Ba su san cewa da sun san su wa'annan zabaniyar, wallahi da sun taɓa annabin a duniya Allah zai turo kowanne irin guma ya ƙasa. Ba shi kenan ba? Shi sa in kana taurin kai, ita wannan ranar ba taurin kai, babu taurin kai. Na'am.
وصاحبته وأخيه.
Da matarsa kuma da ɗan uwansa, da zai ba da su gaba ɗaya. Na'am.
وفصيلته التي تؤويه.
Da danginsa gabaki ɗaya da zai tattara wai a ranar ice duk ya bai Allah a ce nasa ne.
ومن في الأرض جميعا ثم
Wayunji, da duk abin da yake kan ƙasa a ce nasa ne. Ina so ya ba Allah ya tseratar da shi. Na'am.
كلا إنها لظى.
To kaji Allah ce kalla, duk waɗannan ai namu ne da ilisa ba. To duniya ta waye? Yan uwan nasa na waye? Matar tasa ta waye? Babar tasa ba? To na Allah ne. In ka ce ka tara ka baya kuma na Allah ne. Allah ce kalla ya Annabi Muhammad, ka ce ba haka ba ne, laza akwai wata wuta maganin kangararre, tsananin zafi ne da ita. Laza harshe ne da ita na gwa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 . Allah ba kyau, kasan ba Allah ba ya tanadi masifa. Eh, Allah ka tsare mu, Allah wallahi Allah ka tsare mu. Na'am.
نزاعة للشوى.
Yawa nazza'atun lishawa. Allah ce ita wannan wutan ma nazza'ata tana kwakwaye lishawa goshi. Ita wutan in ta fuskanto mutum, in ta danki goshi sai ta ƙwaye fata sai ta cinye. Mutuwa ce babu. Ai dama inda Allah gama da kowa ce ba za ku mutu ba, ba za ku ƙone ƙurmus ba, sai dai kun ɗanɗana muku azaba. Eh Allah, Allah, ai Allah ba kyau. Eh Allah ka tsare mu da azabarka. Eh na'am.
تدعو من أدبر وتولى.
Ita wannan wuta ta da tana kiran man adabar wannan ibada baya gaban la ilaha illallah. Wata wallahi kawai da kai gabar magana Annabi Muhammad. Su take kira, ina wannan yake la ilaha illallah, ina wannan yake Annabi Muhammad. Wallahi sai sun amsa. Allah ce ga ta nan. Ta da tana kiran man adabar wannan ibada baya gaban la ilaha illallah. Wata wallahi juya manzon Allah baya ce san baya son harkar annabi. Za a kiyaye yan uwa, kullum muna ta faɗa mu dai. Allah sai ya faɗi kansa ya faɗi annabi. Ya ce ai mun kaza ai wa annabi na. To kai ma sai ka tsaya ka fahimci wani abu. Ko ba haka ba? Allah ka tsare mu. Na'am.
وجمع فأوعى.
Wa jama'a shi gashi ya tara dukiya fa au'a ya buɗe jaka ya zuba a ciki. Shine kanzi. Ya tsara dukiya ba zai bayar a ciyar ba, ba zai ciyar ba, shi ko ba zai ci ba, dangi ba za su ka san ba ko irin masu wannan rawar ko ya ƙi ci ya ƙi bayarwa a ci. Ai Allah ya sa giwa ta faɗi. Ba haka ya'yan suke cewa ba, in ka faɗi ba dole a ci ba. Allah ka tsare mu. Na'am.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Allah ce lalle mun halarci mutum mai son kwaɗayin tara dukiya. Yana da kwaɗayi shi mutum. Na'am.
إذا مسه الشر جزوعا.
Idan talauci ya same shi jazu'an sai ya rinka jin haushi. Da ka kalle ma kamar kai ka ɗora masa sai ga yana harare harare. To talauci aikin ko kai ƙarfi. Eh a aikin ko abu ƙarfi, talauci ai ba mai ƙarfin sa duk duniya. Ya Allah ka tsare mu da shi. Na'am.
وإذا مسه الخير
Manu'a. Idza masahu alkhair, idan kuma dukiya ta sami ta alkhairi, manu'a sai ya tsananin ruwa, ya hana Allah zakka, ya hana ƴan uwansa, ya hana maƙotansa, sai dai kawai a rinka ganin yana bayani shi kaɗai. Kuma Allah baya san irin wayannan. In an baka abu to ka fahimci wani abu. Shi Allah ya ware bayansa sai ya ɗau dukiya ta mutum 10,000 sai ya baka. Sai ce to ko kai kuma ga su nan ka babba su. Dama haka tsarin Allah yake. Yasa idan ka hana wannan abin to kamar ka hana Allah wannan abin. Ka gani sai ya ce ka sa'alabata sabon manzon Allah ne. Kullum ina gaban annabi ana sallah da shi. Rannan kawai sai annabi ce idan an yi sallah ku daina tashi sai kun yi addu'a. Qur'ani ya ce fa iza faragata wa ila rabbika ya annabi Muhammad. Dan a koya mana in ka yi sallah zaune a nan kai kwaɗayi zuwa ga Ubangijinka. Annabi ce to tun da haka ne kar wanda ya tashi sai ya yi addu'a. Sai ka juya ka karanta su kul huwallahu sai abubuwa ka roƙi Allah iyaye a jikansu kai ka gama lafiya Allah ya tsare ka ya baka aljanna ya raba ka da wuta ka kwanta lafiya ka tashi lafiya. Ba shi ba ne? Annabi ya ce ba inda ake amsa addu'a ta yi ƙarfi kamar inda kai sallar farilla. To sa'alabata yana zaune a gun, kowa yana addu'a sai ya tashi kawai sai ya tafi da mayafinsa. Ya je dace ya Rasulullahi ba saba dokanka ne ba, wallahi wannan zanin da ka gani wannan zanin shi kaɗai ne mai tsarki a ɗakina. In na sallah sai in je in kwaɓe sai in bi matata sai ta yi sallah da shi. Sai in ɗauki nata mayafin sai in yafa shi ko mayafin nata ba shi da kyau. Idan ta gama sallah sai in bata nata in karɓa wannan sai in zo gaban ka in zauna. Ya Rasulullah talaucin ba kai talauci ba na faɗa ne. Ya Rasulullah ai mun addu'a mu fita daga talauci. Sai annabi ce maka yi haƙuri. Kuna zaune da Allah lafiya kullum sallan nan biyar tare da kai muke yin ta. Ka bari ba komai. Dan ka dan abu sai ya ce sala wanda yake ya Rasulullah in gona ya Rasulullah ni ba nan nake so ba kama ai mun addu'a ban talaucin nan ba ya rabu da ni. To shi ba ya san talauci. Shi kuma annabi na nuna masa kaza ne. Ya matsa ya matsa.
Sai annabi ce mata kai ka fi so kai kakka je sallolin nan baka ce ya Rasulullah ni na san zan yi. Annabi ce baka san Allah ba. In ya barka haka akwai hikimarsa. Kaga yanzu aljanna tana jira kar ka zo ka yi abubuwa kuma a samu bata. Ya ce ya Rasulullah ai ba za a bata da Allah ba. In annabi ya ce ma kaza ka kula, tsaya kan wannan abu. To wani wayo ne da kai kuma masu abu sun hango sun gaya ma kana cewa kai ba za ka yi haka ba, waye kai? Annabi ce je ka samu wani abu. Ije babu, ya ce sai wata akuya, wallahi Rasulullahi ma ita akuya ba ta tuba. In an yanka ta yauki za ta yi, ita kuma ta ki ta mutu. Ta ji wata akuya. Annabi sai ya ce je kawo ta. Ije ka ta, annabi jawo kafarta idan da kikanta ya ce mana ana, ta ce anta rasulullahi. Sai ya ce to wannan sanadiyar arzikin ka ce. Annabi ishan shafu ta bulbula gaban annabi, duk jikinta wannan komaɗa duk ta fita. Ya ce tafi da ita gida. Ije da ita gida. Wannan a watan sai ta bi aya guda huɗu, bi maza bi mata, suka rinka wani irin girma kan kace mai dai in yanke ya tara dukiya ta dawakai har ta kai ya sai raguna ya yi shinge ƙato. Sallah asuba ta zo sai annabi bai gan shi ba. Har da matsalar da ake gudu kenan. Aka zo azahar ya zo da ƙyar ana azahar din ya sulle. Annabi ya ga mutum ya dan canja kayayyaki, da da mayafi ke zuwa, sai zo da wata jibba mai dan aiki. Daula ta fara samuwa. Eh, sai annabi sa aka kira ce baka zuwa asuba. To wallahi rasulullahi ai a cikin inda muke dan kiwon akwai wasu mutane sai mu yi da su. To akwai asar ta wannan kaban masallacin Annabi ka je cikin awakai kai sallah? Babu ai, saboda can lahira ne zalla. In kai sallah a nan fa akan aljanna kai. Baka annabi ce ice nan gun da nake nan raudati min riyadul janna, wannan nan da nake dausayin aljanna ne. To ka gani sai kuma ka tafi can cikin dabobi, kaga an samu matsala. An gane. To ana nan ana nan sai ya daina sallah biyu, azhar asuba. Sai ya daina uku, azhar asuba la'asar. Sai ya daina huɗu ma, sai ya kaurace wuri gaba ɗaya ma daina zuwa sallah da annabi. Sai da aka yi sati juma'a ta yi bai zo juma'a ba. Annabi ce kai ku kira Salabata. Salabata ya baka zuwa sallah. Ya rasu da abubuwan ne sun fara yawa, kuɗi ya fara yawa. Annabi ce to Salabata kana da kirki amma kun kusan saba da Allah. Kullum kana sallah sai dai ka dinga yin sallah cikin dabbobi kai kaɗai. Ta ya rasu ai akwai yara na da na ɗiba da su muke jam'i. Wai annabi ike gaya da su yake jam'i. Wannan jam'in da zaka yi amfanin sa tsakaninsa da annabi bai daga nan zuwa ƙofa ba, ƙofa can ƙofa mazuga, kaga ai kusa ne, ko a guje ba ka je ka da ba. Wallahi ƙarshen mu'amala kawai sai aya zakka ta dabbobi kawai sai ta zo ga annabi. Sai annabi tura ma Bilal ya ce ka je ka gun sallah ka ce muna gaida shi, Allah ya ce zai ba da zakka, za a ƙirga a dabba 40 zai ba da ɗaya, raƙumai guda biyar zai ba da akuya ɗaya, shanu biyar akuya ɗaya, za a rinka lissafa. In ya kai shanu 25 zai ba da sa guda ɗaya, raƙumi 25 raƙumi guda ɗaya. Bilal je suka gaisa a ce annabi ya ce a gaida kai, ayar zakka fa ta saka ta dabbobi. Zai ce yaushe? Eh, ya ce to dai haka ya ce in gaya ma. Sai ce ka gani fa na zauna a gurin ba a taɓa ba da zakar dabbobi ba. Kawai dai daga abubuwa sun fara faruwa kuma sai a dabbobin. Wallahi ƙarshe sai ya ɗauko akuya ɗaya sai ce na san annabi dai na san akuya, ka kai mau wannan agasa a ci, amma ni waccan zakan ban taɓa jin Allah ce a ba da zakan ba, saboda haka ni ban san ta ba. Aka zo a ga annabi sai ce haka ya ce eh, ce sai albata kenan, ce to mai masa ka ce na gode. Aka damar da ita ce bai karɓa ba eh. Sai ya ce bila ya kai fuskar, sai ya ce ba komai. Kawai sai ya ce a kama yana ma murmushi na cewa sai albata kenan. Ai shi bai damu ba, kai ne da damuwas, ba kai matsalar za ta samu ba. Ya ce a ba wani abu da zai same ni. To ai shi abin da yake buƙata kuɗin. Wallahi ƙarshen mu'amala har annabi wafati ya daina zuwa gun annabi kuma ya hana zakas.
Kaji ba? Ya ɗebi yara aka yi shinge waje-waje, har mutanen Madina suka ce da Allah wallahi dabbobin nan naka kaɗan matsa da su can. Isa ma cikin gona aka kewaye ta, zuba raƙumai, shanu, ƙananan dabbobi, itare a nan gidansa, matansa, ‘ya'yansa, yaransa, duk a nan ake zama. Amma fa zakar ya hana, gun annabin ya daina zuwa. Ya ce Allah ne yake azurta shi ya bani, ba wani mutum da zai tsallako kan wannan duke ce bashi. Waye wani mutum? Annabi. An bata ko ba bata ba? Har annabi ya fati, sai da annabi ya fati, Abubakar Siddiq da halifa, sai ɗebo raƙumai da shanu da awakai. Ana zaune a fada, Abubakar sai ga guguwa tana tashi, ƙurar dabbobin. Sai ga yaransa, halifa wallahi Sa'alabata ne ce a kama zakka ce, raƙumai ne gashi nan da shanu da ƙananan dabbobi, ya ce duk zakka su ce farfatar dama da daɗewa annabi ya taɓa gaya masa. Sai Abubakar ya ce to ka je ka ce masa annabi bai karɓa ba, annabi ya turo ya bashi ya hana, ai muna zaune ya hana, to ni me yasa zan karɓa? Ka ce ba a so. Ita so da kansa izo. Abubakar ce ba dan annabi ne in ki karɓa ba, ni in ni ne duka za ka ci. To la sai ne mahaddi, sannan kuma dole a zo a ƙirga kayan abu to annabi ya ce ba zai karɓa ba. Tunda annabi ki karɓa ka hana shi, mu ka zo ka ba tauna dabbobinka. Umar zamaninsa shi ma ya tattaro ika Umar tsakanin raƙumi da shanu da ƙananan dabbobi 3,000 ya ware. Kasan ko ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Umar ido gani ce to me wayan nan? Ai zamanin annabi da ka ɗauka ka ba duk wannan matsalar ba za ka shiga cikin ta ba. Shi ka hana annabi, ka taɓa ganin shi annabi a kansa haramun ne ma ya ci zakka ko ta kuɗi ko ta noma ko ta dabbobi. Shi ba ci. Zuri'arsa ba ta ci, haramun har yanzu sharifi haramun ne ya ci zakka. Haramun ne ya ci sadaka. Zakka da abu ta kace da sharifi gashi to haramun ne. Shi ya ci ta. Sai da Hassan sadaka ake ta dabino, sai karɓa ya ci, sai ga annabi ce waye baka? Sai ce wancan ne sadaka ce. Annabi matsa bakin sa ya ƙaƙalo. Ya ce rikisin nas daudan mutane ce kai ba za ka ci ba, kai mai tsarki. Isu isu dai su ci. An gane? To ka gani, in yanke muku magana, bayan Sayyidina Umar ya wafati, sai aka ga wasu larabawa jajaye dogo, ai ba a taɓa ganin dogon mutum a zamanin kamar wa'annan ba. Suka zo kamar can ne gonar sa albatan yana tsaye, aka ga sun yi wani layi haka, sun tattaro kamar katafila ta rinka tafiya da mutane haka. Wallahi ka ta kora da shingen da yaran da matansa da shi kansa, aka gangara da su aka can, sai hayaki aka rinka abubuwa, sai wurin sai kansa shi kenan magana. Bai asara ba, ka zauna da annabi ka cuta, ba ka barke ba. Yasa kullum duk zamani sai a ce a kiyaye kaza. Allah ka tsare mu. Na'am.
إلا المصلين.
Sai dai waɗanda suke yin sallah a gaban Allah guda biyar ala auqatihinna, akan lokatan su. To ɗan uwa, sallan nan sai ana kula da ita, ita ta rage mana sallah. Azumi sai shekara, zakka sai kana da kuɗi, hajji sai kana da kuɗi. Dama an haife ka da la ilaha illallah. Ka ga babban abin da za ka yi, ka kula da sallan nan guda biyar a kullum, kuma sannan ka san dokarta. Dan ita sallah ba mayun ba. Allah ya ce da annabi a hadisul qudsi, ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ai ba da annabi ake munasaba akan mu ne. Kai bawa Allah ce ka san da kanka bauta ma, in baka san ba ya za ka yi bautar? An gane? Allah subhanahu wata'ala ya faɗa haka. Sallan nan da kake gani ita ce farkon hisabi tsakaninku da Allah. Duk wani abu da ka san ka aikata ba za a bincike ka ba. Allah ce ku fara tona sallah, in ta karɓu duk wani abu da ya za mu gafarta masa. Allah duk abin da kai na ta'adi sai Allah ya gafarta maka. Amma ga sallan nan aka gaji gwalgwalo ce, to ai magana ta lalace. Isa ma da ya ce inna masala salat Hiya 12,000 mas'ala mawjudatun fi kutubi mufassala. Tambayar sallah 12,000 ce samammu a littattafai daban-daban. In ka ɗau buta zuwa assalamu alaikum, tambaya 12,000 za a yi ma. Za ta kawo? Ba za ta kawo, amma annabi rahama, annabi Muhammadu, kowace 1,000 sai ɗauki ƙwaya ɗaya, sai ɗauki ƙwaya 12 kawai. Aka bar 12,000 ba ƙwaya 12. Sai annabi ce a yi amfani da wannan 12n kawai, in dai suka kawo to Allah zai karɓi komai. Ba ya mana sauƙi ba? To sai annabi ne ta ya ce guda shida ka san su kan ka shiga sallah. Shida a cikin sallah ne bayanin su a cikin Albidaya wa Nihaya. Dan ita sallah muna ganin za mu bata awa 5, sai awa 21. Kuma wasu abubuwan ma dan ƙyale su ake yi. An gane? Abu shida annabi ce ka san su kan ka shiga cikin sallah. Ice na farko al'ilm, ka san waye Allah, me Allah yake so, wace ibada ce take wajibi, wacce ce take sunna, wacce ce mustahabi, wacce ce muraggabi, wacce ce furu'a, wacce ce hasili. Ka sani a cikin wa'annan. Wannan idan ka yi ta dole sai ka yi za ku zauna da Allah lafiya. Waccan dole sai ka za ku zauna da Annabi Muhammad lafiya. Wayannan kuma sauran kaya baka lada an baka yi ba kenan. To haka ne. To kaga waccan da wannan guda biyun sai ka san su. Sai aka ce na farko shine al-ilmu. Annabi ya ce talabul ilmi fadilatun ala kulli muslimin wal muslimat. Fa inna la yaftadir ala kulli muslimin talabu kulli ilmi. Annabi ce neman ilimi farilla ne ga duk namiji da mace, amma ba a farlanta ka nemi kowane irin ilimi, a'a, yanda za ka iya tsarki, ka iya wankan janaba, ka iya alwala, ka iya sallah, in azumi ya zo ka iya ɗaukar sa, dokokin azumi kala-kala. An gane, duk ka sani gwargwadon iko, shikenan ka biya farillarka. To kaga wannan sai aka ce na farko al'ilmu shine ilimi, sai ka san Allah. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukumun Allah. Bai kamata mai hadari ce, bai kamata ka aikata aiki ba sai ka san hukuncin Allah a cikin wannan abun da zaka aikata. Bayan ka zo ka yi a wani tambaye ka ba ka ga da matsala. Wannan shine na farko. Shi sa annabi ce salasata rajulin yadkhulun nar bi ghairi dhanbi. Akwai mutane uku da Allah yake babbaka naman su ko ba su taɓa laifi ba. Farko sai ce aljahilu la sa'al ulama hatta mata. Da mutumin da yake jahili, in an ce jahili abu uku ne: wanda bai ɗauki littafi ya je karatu ba, bai zauna inda ake karatu ba, bai je ya tambayi yadda zai ibadarsa ba, uku. Na huɗu shine halakakki. Amma idan ƙwaƙwalwarka ba zan iya jan baƙi ba, shikenan sai ka zo gun malam, a karɓar kalla an ce akwai tsarki, me dokokinsa na iya lissafa ma. To ka zama malami, amma ba za ka ba da fatawa ba. Zai tsara maka kaji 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 tun da kan ruwa haƙi zuwa kaza. In ka iya to algaba ta malam na iya tsarkin, na san ruwan, ya kuma ake ita alwallas. Sai gaya ma kaza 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 kaza, ka iya. Wata malam na iya. Malam sauran wankan janaba. In ka iya ka ce malam wankan haila fa, kana haila ne? Ce ai zan yi aure, matata kuma za ta yi, kuma haƙƙinta ina kaina. An ce kan na aure ta in san haƙƙinta, wannan yana da cikin haƙƙi. In san wankanta na haila da nifasi da istikhala da suke yi na cuta. Iya gaya ma. To dai a taƙaice irin waɗannan su ne suke wajibi. Kar ka zauna da ka zama kamar aitar nasa ya fa'aluna fa'alta, yadda suke yi kai ma kai. Imamuna Malik malamin duniya ne, Imamuna Shafi'i malamin duniya ne, Imamuna Ahmad bin Hanbal malamin duniya ne, Imamuna Abu Hanifa malamin duniya ne. Suka ce in ka iya tsarki, ka iya alwala, ka iya sallah, kai sallama, sai aka tambaye kai ya farlan tsarki baka iya ba, farlan alwala baka iya sallah ba. Suka ce duk sallar ka ta ɓaci, Allah bai karɓe ta ba. Sai ka je ranar alkiyama zaka gane Allah bai karɓa ba. To kaga ya kamata kenan ka san su wa'annan. Ba lallai sai ka ɗau littafi ka je gaban malam ba in ba za ka iya jan baƙin ba. An gane? To sai ka je ka tambaya. Ita tambaya wanda in ka tambaya ka iya duk wa'annan, To ka zama malami malami. Ka zama malami malami. Kawai abin da ba za ka ba fatawa. In an ce ya tsarki, ka ce tafi gun malam. Ni ma can na zo, ka ga ba jama na zizan ba. Ai shi ne ai. To ka ji. To sai aka ce shi ita wannan alwalas baka isa ka yi ta ba sai da rukuninta guda uku. Kai mai sallah, me rukunin alwalas? Rukuni ba waɗannan guda bakwai ba ka ce wanda kaza ba su ba. Rukunin da in ita wannan rukunin kamar tukunya na ɗora ɗaya ɗaya ɗaya, in an ɗora ba ta tsaya ba, in ka cire ɗaya ba ba ta faɗi. To shi ne rukunin alwala. Annabi ya faɗe su. Idan ka san wannan, sai mai kuma a ce sai kuma hifizul waqti, kiyaye lokacin da Allah yake so a yi sallah. Da ka san ce hayya ala sala, fito gun sallah, to sai ka sa Allah abu guda uku. Ba buta kawai za ka ɗauka ka je ka kama tsarki kana alwala ba. A meye guda ukun da za ka sa a ƙarƙashin kiran sallah? Wannan in wannan bai samu ba, shine sai ga an kiran sallah kawai mutum sai zama da gari. Wallahi, ko kuma yana wani aiki ce ba an ƙarasa, zo mi sallah, yi ina zuwa. Haka ake eh, haka da ana yi. To duk irin waɗannan rashin sanin wancan rukunin ne. Amma ba an gaya muku ɗaya daga ciki. Annabi Muhammad ya ce idan lokacin sallah Allah yana buɗe ƙofar sallah, as-salat akwai ƙofar ta a sama, ta nan take zuwa ga Allah. Inda kake da ƙafa, wallahi azim haka sallah ka take da ƙafa. Da ka ce assalamu alaikum, sai ta nabe wan sai ta yi sama ita da mala'iku. Sai aka yi tafa da Allah, sai a rataye ta. Mala'iku su duba ta, tsarki ya tabbata ga Allah. Ai ta yi ki ku ƙyale ta sai ran kiyama. Kaga idan lokaci yayi, Allah zai buɗe wannan wajen, sai sauko da mala'iku adadin masu sallah. Duk wani balagagge ɗan shekara 18 bai da uzuri. Wancan dai kana 10 ƙuruciya, 11, 12, 15 duk ƙuruciya ce. 13, 14, kana hawa 15, 18, sai Allah ya ce ku buɗe ma fayil ɗinsa. Ka ji ba? To kaga ba dole ka tsaya ka nutsu ba. Mala'ikan nan lokacin sallah ina yi ƙarfe 12:45 ko da minti 40 tana yi, zai biyo kai ce kai wani. Wannan shine farkon mukutar wannan Allah ice yarda su ce kai sallah a lokaci. Kuma yan uwa, kar mutum ya kula da wai su wani ne suke sallah ƙarfe 1, ina ruwanka? Abin da addinin kai ce shi za ka yi, ba ruwanka ma kai da wancan. Wancan ba shi isa ba lokacin ba. Ka san wannan matsala tana damun mu. Ta ai an yan sallah yan kaza ce, ba sallah ce ta Allah, ba ta yan kaza ba ce. Shi in addini ya zo ka tsaya ka karance shi, ko ba haka ba ne? To kuma sai su ɗauki wata aƙida ta kaza kaza da sauransu, ba haka ba ne. Abinda Annabi Muhammad ya ce farkon lokacin mukutar tana shiga shine rabbi, yarda Allah ya yarda ai sallah a wannan lokaci. Mala'ika yana ce ba kai wannan ne farkon lokacin, Allah ya fi son wannan lokacin a sallah, zo ka yi. To duk abin da kake ko me kake ka ajiye kai wancan sallah. To ka ji ɗaya, idan mala'ika yana cewa kai lokaci ba bi ɗaya ta yi 1:30, biyu kai ka gaba, to ka gan ta biyu, to shine ta je rahama Allah. Dama uku ne lokacin annabi ya raba su. Rahama Allah ce ta sa za a karɓa ƙarfe 2. Kana nan kana ce 2:30, ƙarfe 3 kai ka gaba. Shi mala'ikan ina bin ka ina nuna ma ta tafi ba ta yi gangara. 3:30 ta yi, huɗu saura kwata. Sai ɗauko takarda kawai sai izana akan fayil ɗin sallah. Yace afuwa Allah ce kai sallah yanzu ya rage minti 5 a rufe ma ƙofa. Tana cika, wane baya sallah a lokacinsa ya kangare wa Allah akan abin da Allah ya umarce shi. Wallahi haka yake, sai rubuta ma sai manna takarda a nan. Wancan fayil ɗin naka ba za a rubuta sallah ba, ba ita a ciki. Ita bai sa sai a rufe ƙofa sallah a zuhur sai a buɗe ta la'asar. Wanda duk bai ba magana ta lalace. Shi yake a rubuce ko kayi ba te ba, amma malaman fiqh sun ce ka yi ta kai ta istighfari. Amma yanzu wasa muke, lokacin sallah ba komai tsada ga musulmi, amma wallahi rabuwa muke da ita. Dole kuma sai an daure shi bin Allah ba san ka ba ne, a'a Ka bi shi dole, saboda me? Kai ma zai ba sakamako a nan gaba. An gane? Yasa ka ji na ce ma to kaga wannan rukuni ne. Ya ne? An gane? Wannan rukuni ne na sallah. Ka san ko wannan in ka bar shi da sallah? Yasa ka ji na gaya ma akwai rukune da manzon Allah ya faɗa wanda in ka bar wannan rukunin kana ganin kayi, wallahi wannan shi ke hadisin annabi. In dai ka yi ta, abu ɗaya zai sa ba kai sallah ba, a rubuta ma ka yi sallah, abu ɗaya ne tak, shine suma. Ka suma da ƙarfe 11 ko 12. Mutum ya suma 12 bai farka ba, ƙarfe 2 bai farka ba, ƙarfe 4 bai farka ba, 6 na yamma da rabi an yi sallah ya farka ba, isha'i bai farka ba, sai da asuba ta ceto sai aka ga hankalinsa ya dawo kansa. Wani sallar guda hudun can ba zai ba, kuma Allah ya rubuta ya yi sallah a lokacin ta, wallahi ba zai rama ta ba. Shikenan maganar ta kare. Amma an bar da wannan ba kawai da wani uzuri da zaka bar sallah wai lokacin ta ya fita, babu shi. In a zaune kake baka da lafiya, an ce kai sallah a zaune. In ba za ka iya a tsaye ba, kai a kwance ma haka. In ba za ka iya da yi da hagu. In ta gagara iri gingine, in ta gagara iri da ciki, in ta gagara ido ido haka. Allahu akbar. Na miƙar da ido na, kun gani ba? Eh, ba ya miƙe ba. Haka annabi ya nuna sabai, in za ka yi ruku sai ka haka. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Wallahi Allah yana kallon zuciyarka kuma wannan sallar da kai, wallahi wanda ya azai bai ka samun lada ba. Saboda baka da lafiya, kullum ala sunnatihi. Kowa yana kan hanyarsa, shi na kayansa mai lafiya ne, kai baka da lafiya. To kayanka ne ba su da kyau, sai aka ce kai sallah da kayan masu najasa, da fitsari da mazi da mani da haila ma jinin ya zuba, ba wani sai su, sai aka ce ina su kai. Ban yi tsarki ba, ga gashi ga fitsari ga mani, iya da haka. To kake so ai ma? Duk hanyar da Allah zai ma sauƙi annabi ya gaya ma. Wai ba a so da waccan sallar kai jinkirinta, kwara da wannan dama-daman kai sallar. A kurkuku nake, duk fitsari ne ya tsaye akan fitsarin. To wallahi ba ruwa, ɗauko dutse, ba neman dutse, ita mama da iska an tana shi waye haka. Akwai hanyar da ba za ka yi sallah ba. Wai ana nuna ma waccan sallar ba sauƙi, sai ka yi ta. Matuƙar kai ka amsa sunan musulmi ne. Da Allah dan annabi ba dole sai mun dage ba. An ba mu dage ba, ita wannan sallar ita ce farkon hisabi. Duk wani abu da kake ganin na yi zalunci, na yi kaza, da an je sai Allah ce ko bincika sallar. Ita za mu kallata. In ta karɓi duk ku ƙyale mun abubuwan da ya kuma wasu yawa za mu biya. Sallah in dai na karɓa, Allah ce an gama. Don ku ta zama ta gurgurun gagaya. Allah ya ce kuma kama ita a fuska. Subhanallahi. Allah ka tsare mu. To ka ce shi sa to ƴan uwa annan da Allah ya kore in can sai ce illal musallin. Sai mu sallah ala awqatihin akan lokacin su da dokokin su, dama haka ake buƙata. Allah ka sa mu dace. Shi sa wajibi musulmi kula wa'annan rukunan duk gabaki ɗaya da ka faɗa sai ka tabbatar da su. In ka tabbatar da wannan na kiran sallah, sannan ga niyya, niyya da zaka dasa Allah a nan sai ka san abu uku. In baka san abu uku ba niyya ta lalace. An gane? Sannan in ka zo za ka zo ka kallaci alƙibla, sai ka jefa Allah abu uku. Kallon alƙibla ba a shiga sallah ba tuko, tsayawa aka yi kalle ta. Kallon alƙibla farilla ne, wajibi ne. In ka ga baka kalli alƙibla ba ka yi sallah Allah ya karɓa, kai bako ne. Ka je gari baka san kowa ba, maza sun fita sai mata, kuma ba a ce ka je ka tambayi matan aure ba. Kawai sai ga lokacin sallah ka tsaya ka ga inuwar ka kusa da kai, azhar ta yi, sai ka je kai alwala ka canka duk inda ka ga dama kai sallah. Fa aina ma takunu fa wallu wujuhakum shatara. Inda kawai canki. In ka dace da gabas ka dace. In ka zo kai sallah a arewa, Ta azuhur, la'asar ma arewa. Sai da magariba ta yi sai mutanen gari suka sai ga gaban nan. To wancan ta kudu arewan Allah ya karɓe ta. Ta riga ta tawo ma an rubuta ma ita. Ka ji wanda tsarin yake ba. Kaga dole sai mun tsaya mun dan yi abubuwan da Allah yake so gwargwadon iko, mu dan karanci wasu abubuwa ko ya suke. Allah ya sa mu dace. An gane? To duk irin waɗannan har zuwa sallama komai sai ka sa abu Allah guda uku dan abin ka gane matsayin wannan abu wannan. Dan ka zo kai alwala, ka zo ka tsaya gaban Allah a cikin rukunan sallah, kana jin haushin wane, ba kwa magana da wane, ka je ka ci riba, ka ci kaza, ka yi abu, ka zo gaban Allah haka ake yi. Wallahi ai su ne rukunan da annabi ya faɗa, ice kar ka kana sallah ka zo kai rigingimu a cikinta, kuma ka zo gaban Allah kana abu da sauransu, ba haka ake ba. Allah ka tsare mu. Na'am. Na'am, shikenan ko? To Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, muna da ɗumbin tambayoyi da yawa da sun kai 20. To sai dai mu sake hakura a yi amsa wanda za a amsa, albashi sai gobe sai a ɗora.
Na'am.
Kafin nan ce akwai magani da aka bayar na iska wanda ka faɗi ganyayyaki, kuma wata baiwa Allah ta je ta aikata wannan magani, ta yi shi kuma da yawa ya yi raguwa, ga su ta ƙuƙƙullo su kulli kulli ya kai kulli 5, ta yi hadiya.
A cikin nan ke? Ok, to shi. Ba ni ba. Hadiya ta yi.
Hadiya ta yi.
To ci gaba da wancan takardar.
Ta ce a cikin da ta faɗa cewa kuma ta to Rubutun ko shafa ta da shi ne.
Na'am? Eh. Na'am.
Rubutun da za a haɗa maganin da shi.
Eh. Wanne ne?
Na iska ne.
Na iska ne? Na wanda na faɗa ayoyin nan guda ayoyin shifa'i.
Shi ne shi.
To akwai falaki, nasi, kursiyu, laqad ja'akum. An gane?
Na'am.
Fatiha, qul huwallahu, li ila su ne wayannan.
Na'am. To saboda haka ga wanda ya yake neman wannan to kun ji ayoyin.
Eh, Allah saka da alheri.
Ya ƙara maimaita su.
To ai haka ne. In an ce za a raba wannan wa za a ji wa za a hana. Eh, ci gaba.
To, salamu alaikum.
Na'am.
Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Na'am.
Allah ya ji kan yaya. Malam, ina da iyana aurar da ita.
Masha Allah.
A haihuwa ta uku kenan. Idan ta haihu sai ɗan ya koma, shine ake zargin iska ne yake shafar ɗan. Dan Allah malam a bani wani sirri da zan aikata akan haka. Allah ya kai malam gida lafiya, Allah ya ji kan yaya.
Amin. To, abin da za ta aikata, to ai ta ce iska ne. Wani ba iska ba ne.
Na'am.
Wani daga Allah ne haka take faruwa da shi. Ba komai ake cewa aljani ba ne. Wannan tun da an haihu ya mutu, an haihu ya mutu, ai an haihu ɗin. Shi kuma aljani kafin a haihu ne wani sai i barbari mace. Ko ya zo mata a doki ko a jinjiri. Tana mafarki da ya sai jini shi kenan. Amma nan ya zauna an haife shi ya zo duniya ya mutu. Kaga wannan wani abu ne daga Allah. Illa dai kawai akwai addu'o'i da ake yi, ko ba haka ba? Idan mace wata kuma sai ya zame mata wadi, su mata sun sani. Da an haifi ɗa zai rasu. An gane? To in ta tashi abin da za ta yi sai ta sami runhu, an san runhu ai, wanda ake mata suke wanka da shi. A ba darbejiya ba, runhu. Runhu na wanka wanda ai kai ba za ka san shi ba. Da wanda ya ce na wanka ba shi ai. Shi ya gani ai. An gane? To dai runhu ai ta san runhu. Sa samu runhu lallaguwarsa sai a zazzaga. Da ɗan yawa haka sai a zuba a kwano. Sai a sami sabara. Sai a samu lallaguwar ta sama-sama sai a zazzaga sai a zuba. Sai a samu tafasa sama-saman sai a zazzaga. Sai a samu zogale sama-saman sai a zazzaga sai a haɗe su waɗannan. Sai a dake su luwai-luwai. Sai a kawo manja mai kyau sai a zuba a cakuɗa. Sai a samo ƙwai na kaza ta gida. An gane? Wannan sabaras da ruhun da abubuwan nan dai guda huɗu da na faɗa. An gane? Ga manja a ciki. Wannan guda 14 kullum sai ta ɗebi guda biyu sai ta toya da wannan manja wannan mahaɗoɗin da suke ciki. Sai ta ci.
Musamman a ce tana da ciki ko kuma ta yi al'ada mijinta bai sadu da ita ba, ake son haka ba. Sai ta cinye wannan kwan duka guda 14 da wannan manja. Sannan garin sai ta rinka zuba a nono tana sha. Don Allah da inda ya ɗaya shiga, don Allah da ana samun dacewa. Allah ya sa a dace.
Shi wa Allah ya saka da alkhairi. Wannan daga Niger State Kainji, sai mu tagata saboda rubutun nashi da yawa. Bayan ya gaisuwa ga malam, ya ce malam sun kai su 20 a wajen mahaifinsu, kuma an kai wasu makaranta daga ciki. Ba abin da babansu yake so illa su yi karatu. Don haka yake neman addu'a wajen malam, Ubangiji Allah ya cika wannan muradi na mahaifinsu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Allah sa a dace, Allah ya taimaka. Allah ya ba su karatu na tsoron Allah, karatu na biyayya wanda zai zama jagororin al'umma. Allah ya sa a dace. Na'am.
Na'am. Sai wannan mai tambaya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya, dan Allah ina tambaya akan abin da ya shafi kokonto. Idan ya yi alwala sai ya yi rihi, kuma yakan yi wannan sau da dama wajen su uku. To duk lokacin da ya alwala yakan yi haka. Shi ne yake tambaya malam a taimaka mai da magani ko kuma a mai bayani dangane da
Yawwa, bayani za a yi masa, ai lalura ce.
Na'am.
Da mai tasassalin rihi, da mai tasassalin fitsari, da mai tasassalin mazi. An gane? Wanda da ya alwala sai ji kamar ya rihu. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a hadisi ya ce, shaiɗan yana zuwa ya busa ƙarƙashinka, sai ya raya ma a ranka kayi tusa ba.
Sallallahu alaihi
Sai kai kuma ka ce ƙarya kake. Ya haka ake masa shi a zuciyarka za ka faɗa. Ka ce ƙarya kake, ban yi ba. Annabi ya ce ci gaba, in sallah ce ma ka ji kamar a sallah ka yi, ya ce ka ci gaba da sallah ka, sallah ka tana nan, sai ka ji ɗayan biyu. Ko ka ji ɗoyi a tare da kai, ka ji ɗaya, ko ka ji hi. In ka ji wannan ai ka ga ya lalace. To Annabi Muhammad ya ce ko ka ji ƙara ko ka ji wari, amma in baka ji ɗaya daga nan ba, ka ci gaba da ibadarka. Haka in sallah kake kana tasassalin mazi, ba wata ka gani kai sha'awa ba, kawai sai ka ji mazi ya ɗanto maka, kar ka yanke sallah, ka ci gaba da sallah ka, sallah ka tayi. Sai kana sallah kawai tasassalin fitsari ne, cuta ce, kawai sai ka ji fitsari ya biyo ma haka, ka kalla ka ga danshin ka gani, Annabi ce ci gaba da sallar ka, wannan zubo bai ɓata masa. An gane? Yawa, to kuma sannan idan ya tashi sai ya sami kunnen giwa, ba giwa ta daji ba, itace ne ko, ya samu kunnen giwa, an gane ko, da ƙwatai, da je kasuwa ake sayarwa. Waɗannan guda biyun sai wanke su, sai jiƙa. In ya jiƙa sai rubuta li ila fi Quraish haƙƙi zuwa allazi abahum min ju'in wa amanahum min khawf, kafa uku, sai wanke a ciki sai ya sha. To Allah dan tasassalin fitsari ne ko mazi ko wadi zai ji ya ɗauke masa. Allah sa ya dace.
Amin shi wa Allah saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, da fatan shi ya sha ruwa lafiya. A taimaka min da magani. Wata 9 kenan na haihu amma babu ruwan nono. To wannan ita ma dai buƙata take dangane da abin da ya shafi ruwan nono. Wanda ta haifi ɗan kuma yana raye amma kuma ba ruwan nono, sai a bashi madara. Shi ne take
To wannan ta sami dabino, ta sami gero mai kyau, ta sami alkama, ta sami kantu, ta samu mazai ƙwaila. Ba wani daɗi. Eh, an gane ku? Su matan ai sun sani yadda nake faɗa. Ta samu kwakwa, kwakwa irin wannan dai an san ta ai, fara wacce ake fasawa mai ruwan nan. To kwakwan za ta samu, sai ta goga ta, ta yi ta yi ta yi abun magogin goro irin na matan nan, ta goga ta da ruwan da komai, sai ta haɗa wa'annan go ɗaya, sai ta daka su, sai ta samu gyaɗa ta daka, ta cakuɗa su. In ta tashi sai ta markaɗa su, a tatse su, har da aya ma ake sawa, abu ne guda tara. Idan ta tace, an gane, Ko te salala ya ɗan yi kauri ta sha kamar koko, ko kuma ta sha shaka shi ne.
Sai wannan yana magana dangane da hukuncin sa sawun a cikin waƙa ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sawun.
Na kiɗa ba.
Na'am.
Ya ji wasu suna challenging akan abu.
Eh, to ai kaga misali duk wa'annan ƙyale su ake ai. Yanzu kai ya waye, yanzu addini matasa kai ya waye. Duk wani abu da ake da yanzu misali shekara 30, 40 dai. An gane? In an tayi za a yan gwanci mai ake dokoki ake kaɗawa a kagar maho a sa. A rinƙa sa su TV Honda da Michael Jackson da Rasta Bomali. Ba ka ake ba? Duk ba kun sani ba? Shi fa ake ɗauka a sa ba a san ma yaban annabi ba. In ka ga yaban annabi ishiriniya ce, wuturiya, hamziya, ashadiya, alburda da makamantansu. Su ba ake yi su diwani, duk ba su ake zama a rinƙa yi ba, shi ma ba sai malamai. A unguwa sai ka kewaya. Na? Ba matashin da yake yi. An gane? To shi sa yanzu sai Allah ya kawo mana canji. Muka musuluntar da wallahi. Waɗannan duk abin da ake ba musuluntar da su ake ba, wannan an yi ta ba don disko ne. Ba ita dan kai karatu da ita ba. Yanzu ba karatu ake ba? To, saboda haka duk wa'ancan gangunan da ake yi sai Allah ya ba da fasaha ake yaban annabi da su. Shi abin da ba a so da yaban manzan Allah ka yi wasa. Sai da Aisha matar manzan Allah. Da Idi ya zo ana gurawa, ana kiɗa, ana tsalle. Umar ce kai kai, annabi ce a'a bai Umar na ruwanka da su, ƙyale su. Idi ne ku ci ku yi wasan ku. Annabi na buɗa. Kowa yana tsalle tsalle ana ta murna Idi ya zo. An yi sallah kamar wannan sallar da za ta zo misali. An gane? Aisha ta ce ya Rasulullahi ina so ni ma in kallo gun masu wasa. Sai ce to ya ki. Sai ya buɗe mayafinsa sai ya saka ta a ciki haka. Sai ya ɗaga farjin ƙasar rigar. Sai ce ya kallo su ta nan. Saboda haka mutanen Madina sun tari manzon Allah, matan Banu Najjar su 500 suka shiga, wata da ƙoƙo, wata da ƙarfe da ƙarfe, wata sanda da sanda, suka tare annabi suna tsala. Sai da aka yi kwana 3 a Madina ana rawa ana birgima don murna zuwan annabi. Da babu kyau annabi zai ce kai ku bari yau. Har aka yi aka gama. Hassan bin Sabit hayo shi aka yi, aka ce muna so bakinka in kawai abu zamba sai ya kama shi, muna so kawai annabi zamba. Sai ce to me za a bani? Aka ce duk kuɗin da kake so Abu Sufyan ce za mu baka. Aka lallaba aka tafi da shi kawai ga annabi a zaune, sai suka ce to kai kallace shi, ka zambace shi. Sai haka ya kalli annabi ce kai to ai kuma zaman yi mai kyau. Yace in ne zamba aka za a ce ƙarya nake. Sai ba za ce ba ya gyara, sai annabi ka shingida, sai ce kaka, sai ce ai ya fi kyau aka shingida ko. Ka san shi wannan karatun ba mawaƙa ma suka ɗauka. Ice da ya kashin gidan ya fi kyau. Ice to a bazar tuwa kake so? Ice ku bari ina zuwa. Sai annabi ya miƙe, a bazar ce ice kai ai ya miƙe san al ba gantsarwa ana fatuwa. Sai ce gaskiya wannan ba zai yi masa zamba ba. In ma kai za a ce ƙarya kake, ana so ka kalla kai zamban da an ka faɗa zai yi. An gane? Sai a bazar to mu ba mu ce ka yabe shi ba, kawai zo mu tafi gida. Sai kwakwalwarsu ta ba cewar ya kamata shi tun da ya kalli annabi aka izo yau annabi. Da ya ɗan yi abubuwa haka da sauransu, izo isa manzo Allah, in shigar da ku daga idansa ake gani. Ko sai ce kai ka buɗe idan ka sai ce ai ba mun kula su ba. Sai da zo gaban annabi tukun. Wallahi da i kalli idan annabi irin kazan kaɗa mai yabo. I kalli kunnen annabi irin kai magoshin annabi kuncinsa, hancinsa zarka ɗaiɗai. Allah bakinsa in annabi haka sai ka ga kwau ya waƙe. Annabi da ya ji daɗi sai ta ya ɗau mayafinsa sai ya ba masa. Ka ji maganar nan. Wani kuma mai yan dirhami mai kuɗi aka tara a gabansa ya ɗiba. Ran na ya da annabi baya masallaci.
Sai kalli buzun annabi da sandan annabi. Sai ya kalli buzun irin kawake buzun. Umar ce kai da Allah, sai ce da Allah Umar kai mun shiru. Na yabo annan wannan fika ma na yabe shi kuma sannan bai kyauta. Ya ce ina nan ni ma ga mayafi. Shi ma ya ba shi mayafi, ai shi Umar ba ya ƙetare magana annabi. Shi sa to mutanen yanzu kawai waɗanda su ba sa yaban annabi. Dan an ɗauko wannan ana yaban annabi, ba mutane ake zuwa a yabe su da kiɗa ba, ko ba haka ake ba? Ka zo gidan mutum ka yabe shi da kiɗa, a ka kuɗi a baka. Ai duk da wayan mu. Wallahi duk na san wani abu nan gun da kuka gani a nan ne daddala wayona tun wasu ma ba a yabe su ba. Nan gidan can gidan a nan nake karanta zabura, da ne mai zabura ne. Duk wannan manyan nan a nan muke taruwa da su, wannan gidan Alhaji Bara a nan nake karanta zabura. Zabura nan da shekara kusan 40 ni mai zabura masu suna na Allah, duk rayuwa a nan aka yi ta. Ka gani a nan muka rinka yi, kai kana nan sannan ku. Eh Allah, na shekara 40 a nan muka yi. Yanzu duk wasu ne sun rasu, wasu kuma na ganin za ka ɗaiɗaiku a ciki. Ka gani, saboda haka ita in za ka yi manzon Allah kafin shaƙiyanci kawai shi kenan. Amma ko me za ka sa kai taharruki, kai marasa, ka motsa, kai wa annabi ka yi kawai abin da ba za ka yi ba. Annabi ba a yi mai wasa, ba a yi mai shaƙiyanci. In ka san da wasa za ka zo, akwai mala'iku a wajen kuma Allah yana kallon ka. Kawai shi kenan, Allah samu dace.
Na bari mu sayar.